Sokoto State Water Board intensifies efforts toward providing quality water supply as the board on the massive desilting of major water intakes in the state. Illela local government area to host the 2026 Islamic competition in the state. Our Sunday special report will feature the youth engagement in the skill acquisition for self-reliance and the efforts of the Ahmad Aliyu-led administration toward improving youth empowerment. Hello everyone, and thank you so much for staying with us on ALU TV News on the Sunday, the 31st of August 2025. It is also the 7th of Rabiul Awal 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad. Peace and blessing of Allah be upon him. Amen. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. In a significant move to enhance the availability of clean water for citizens, the Sokoto State Water Board has commenced a large-scale desilting operation of several water reservoirs across the metropolis. The initiative, announced by the General Manager of the Water Board, Engineer Haruna Mikailu, aims to address water quality issues that have persisted for years. Our correspondent Abubakar Tauba has more on the story.
During an interaction with reporters, Engineer Mikailu emphasized the critical importance of access to pure water for the residents of Sokoto State. He said clean water is essential for the health and well-being of the community, elaborating on the ongoing effort at the Water Board's office. The desalination project is currently focused on five key water stations in Sokoto, including the Ali Akilu Water Intake, Pumping Station 3, Sheikh Lela Bai Water Intake, Old Water Station and Old Market Water Station. Reports indicate that approximately 30 workers are engaged in the desilting process at the Old Market Water Station, which provides around 2 million gallons of water daily. Engineer Bello Muhammad, who oversees the operations at the Old Market Station, confirmed to Alu TV News that the scale of the work being done and assured that the water supply will improve first. Engineer Mikailu clarified that the last major desilting effort was conducted nearly a decade ago. Highlighting the necessity of this current operation, he extended gratitude to Governor Ahmad Aliyu for promptly approving the request to undertake the reservoir cleaning, which has been pressing need for the community. Mikailu also asked for the public's understanding regarding the temporary interruption in water supply, assuring them that the inconvenience is necessary to achieve long-term benefits.
Is strategically placed to begin in this period where the effect on the population will be minimized because of the rainy season. This is the natural, the normal time period where such exercises are carried out. As I have told you, it has been over 10 years that this exercise was done in this manner. And this time around, we have highlighted the issue to our leaders, and His Excellency, our Governor, graciously approved for the exercise, noting its significance and importance.
The desilting operations are expected to conclude within 6 days, with effort already underway to filter and remove clay and sediment from the reservoirs. These proactive measures by the Sokoto State Water Board is poised to enhance the quality of water available to citizens, sustain their health and quality of life. Abubakar Toba, reporting for Alu TV News.
As part of its ongoing monitoring of NGOs' activities in Sokoto State, the supervisory team from the Office of the Special Advisor on NGOs and Donor Agencies, Abubakar Ahmad, has visited the Katami village of Silame local government. The exercise is part of the agency's mandate to ensure smooth operation and positive conduct of non-governmental organizations in the state. Ibrahim Ahmad Aikin Allah has more on the story.
The supervision began with Medecins Sans Frontières (MSF) at their facilities in Noma Children's Hospital and Specialist Hospital, Sokoto. While at Noma Children's Hospital, the special advisor Alhaji Abubakar Ahmed stated that one of the primary objectives of the supervision is to assess the activities of relevant non-governmental organizations in Sokoto State, properly document their various interventions and implementations, Chief Medical Director of Noma Children's Hospital, Dr. Abubakar Abdullahi Bello, commended the effort of MSF, noting that since their intervention in 2014, the organization has been supporting the hospital and patients with free surgical care and nutritional services. Further took the special advisor and his entourage around the different facilities supported by MSF within the hospital. The team later visited MSF supported facilities at Specialist Hospital Sokoto, where they were received by the Chief Medical Director, Dr. Attahiru Isa Sokoto. The CMD briefed the special advisor on the activities of MSF in the hospital, highlighting their contributions in medical support, particularly to children, and free nutritional assistance across the supported facilities.
Some few months ago, rather as early as this year, they have initiated and executed of supporting again another center within the Special Hospital Sokoto, that is Nana Khadija Center.
Dr. Attahiru also conducted the supervisory team around all MSF managed facilities within the hospital. He further commended the Sokoto State Governor, Dr. Ahmed Ali Sokoto, for his care and continuous support to the premier hospital in the state, especially in addressing the problem of electricity supply, which had challenged the hospital under the previous administration. The team also visited one of the workshops organized by MSF at Sokoto Guest Inn for the organization's liaison officers across the 23 local government areas of Sokoto State. In his remarks after the visit, the special advisor Abubakar Ahmed Sokoto expressed satisfaction with what they had observed in the facilities.
What these people, the Medical Sans Frontiers, have done to Sokoto State government, that is the complementary effort of what the government is doing. We have seen it. The CMDs, the two CMDs where we visited, that is the Noma Hospital and the Sokoto State Special Hospital. You have heard what they have said, and you have seen what they have done, which you people are going to show to people and tell people that these people have really helped the Sokoto State government in complementing the effort of what the government is doing. Alhamdulillah. Thank you, sir.
In their separate remarks, the MSF team lead at Noma Children Hospital and Dr. Williams of MSF explained the thematic focus areas of the organization and the achievements recorded so far. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
The 2026 State Quranic Musabaqa competition will be hosted by the Illela Local Government Council. Executive Secretary of the Arabic and Islamic Education Board, Ahmad Baba Altine, announced that at the graduation of Community Arabic Girls Secondary School, Illela, held at the premises of the school. Education correspondent Aminu Al-Hussein Amanawa has more on the story.
The Executive Secretary of the board, Alhaji Abba Baba Altine, maintained that the selection of the Illela Local Government Councils to host the competition was in view of its commitment as well as contribution of their leaders towards propagating the cause of Islam. According to him, for over a decade, the area has been giving utmost attention to all activities related to Islamia and Quranic schools, which led to the establishment of at least five Arabic community secondary schools. The executive secretary, while commending the effort of the management of the school, however, applauded the APC chairman of the area, Alhaji Muhammadu Sarkin Alaru, for his support and contribution to Islamic and Quranic schools in the area and hoped that the effort will be maintained. And the chairman, Board of Trustees of the school, Alhaji Usman Giwa, said the school, which was established over 10 years ago, has recorded tremendous achievements. In their separate comments, chairman of the area, Alhaji Siraju Shehu Maibala, member representing the area at the State House of Assembly, Siraju Abdulkarim, and APC chairman of the area, Alhaji Muhammadu Musa Sarkin Alaru, acknowledged the effort of the executive secretary, Ahmad Baba Altine, for ensuring the development of Islamic and Quranic schools in the area and assured them of their sustained support in that direction. During the event, the management of the school presented an award of excellence to ES for his concern for the process of the school, which he initiated some years ago.
In a related development, the Executive Secretary had presented a certificate of registration to the AYA International Arabic School in Illela, which was established by Alhaji Mansur Alhaji Yaro to improve Islamic education in the area. Speaking after presenting the certificate to the proprietor of the school at the newly constructed permanent site of the school, Ahmad Baba Altine charged the management of the school to ensure they commence academic activities in September 2025. The Ahmad Baba Altine also have on the need for people of the area, particularly wealthy individuals and business, to give their own support to the development of such schools in the area for the progress of education, which is among the 9-point smart agenda of Governor Ahmad Aliyu. In his response after receiving the certificate, the proprietor of the school, Alhaji Mansur Alhaji, while thanking the executive secretary for approving the full operation of the school, called for more support and collaboration from all stakeholders for further development of the school. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Don't forget, our viewers, you are still watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel. While on our Facebook page, you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. A one-day intensive training and panel discussion aimed at harnessing the power of digital influence to showcase the transformational project of Governor Ahmad Aliyu Sokoto has been organized in the state. Nazar Alhaji Sani reports that the event, which was organized by the APC Youth Strategic Alliance for the continuity of Governor Ahmad, drew a high-profile lineup of technocrats, policymakers, and it's targeting 50 social media influencers and key government officials in the state.
The training was themed Digital Voice of Progress, showcasing the people-oriented project of Governor Ahmad Aliyu Sokoto, brought together prominent speakers, technocrats, and youth leaders, including the Commissioner for Budget and Economic Planning, Abubakar Muhammad Zayyana, Permanent Secretary of the Ministry of Works, Ibrahim Muhammad, Aminu Umar Gada, and Malam Murtala, who served as moderator, featured a panel discussion highlighting the state's achievement under the current administration led by Dr. Ahmad Aliyu Sokoto.
The state of Sokoto are aware that we have 9-point agenda that we are pursuing. And those 9-point agenda, those thematic areas are comprehensive. They almost include almost everything.
The bottom line is, whatever it is that you do, every other single person in Sokoto and Nigeria confirms to the fact that His Excellency Dr. Ahmad Aliyu has done remarkably well.
Our purpose here is clear, is to provide our social media influencers with the tools, knowledge, skills, and encouragement needed to effectively highlight and showcase the people-oriented projects of the present administration of His Excellency Dr. Ahmed Aliyu, FCNA.
In a goodwill message, Aminu Gada stressed that the gathering was more than just an event, it was a movement toward recognizing and commending the strategic development project of Governor Ahmad Aliyu Sokoto. He emphasized the importance of digital engagement in promoting governance these days. Commissioner for Budget and Economic Planning Dr. Abubakar Muhammad Zayyana also shared insight in fiscal strategies driving people-oriented development in the state. In his welcome address, the Director General of the APC Youth Strategic Alliance, Musa Ladan, thanked participants and guest speakers for their commitment to highlighting the state's impactful projects and initiatives. The training also received the presence of dozens of social media influencers and many stakeholders across the state. With digital voices now shaping narratives, the gathering marks a new chapter in amplifying government achievement through online platforms. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The Sokoto State government has reaffirmed its commitment to empowering youth in the state to become self-reliant.
This assurance was given by the Commissioner for Skill Acquisition and Entrepreneurship, Abba Muhammad Mu'alledi, during an exclusive interview with Alu TV News. Our correspondent filed this Sunday special report highlighting the prospect and the future of youth in the state.
In Sokoto State, young people are working tirelessly to break free from the challenges of unemployment by embracing different skills that enable them to stand on their own. From welding workshops and carpentry sheets to tailoring shops, painting and tricycle riding, Sokoto youth are proving that hard work and resilience can open doors of opportunity. Others have ventured into modern fields such as software engineering and solar installation, equipping themselves with knowledge to thrive in today's digital and climate-conscious world. At the grassroots, even traditional practices like trade by barter are being kept alive, providing young people with a platform to exchange services and sustain their livelihood. Some of the youth interviewed shared how their small-scale businesses have helped them meet their daily needs and support their families. The Commissioner for Skill Acquisition, Abba Mu'alledi, said the government remains committed to supporting these efforts by empowering youth with training in tailoring, ICT, mechanical work, renewable energy, and other trades.
With us, Sokoto State government, our governor, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, has it in his 9-point agenda that he will want to see that the involvement of the youth into governance so as to, I mean, as I was saying, to cut them away from going on to other acts that are not well to do with our society. So in that essence, that's why he's come up with this ministry, very ministry for skill acquisition, so as to improve our youth with their talent. Some of them have a very good talent that even a professor in the university cannot compete with them. But being there is no any avenue where they can come in and show that talent, so they could be sitting just redundantly. Ever before the creation of this Ministry of Skill Acquisition, there are so many skill acquisition programs that have been going on through other ministries, like, what do I say, Ministry of Humanitarian, that was social welfare before, where they train youth on plumbing, on other things. But the thing that when the present administration come in, the Honorable, I mean, His Excellency Dr. Ahmed Aliyu knows how, I mean, good that ministry is. So he created this Ministry of Skill Acquisition that he knows will help, I mean, to come up with the youth and empower them to continue with their life, to be good for themselves and also for the society.
According to him, skill acquisition remains a key strategy to tackle unemployment, reduce poverty, and prepare the state for a prosperous future driven by youth innovation. Also speaking to Alu TV News, the special advisor to the Sokoto State Governor on Community Development, Alhaji Garba Aliyu Maitumbi Kebe, revealed that within just 2 years of the current administration, the state has successfully graduated the seventh batch of youth from various skill acquisition programs.
We train 755 tailoring youth, both male and female, in tailoring profession. They graduate, we give them the tailoring machine and we give 50,000 each time he used to go and keep for his own to have self-reliant to maintain himself.
Indeed, Sokoto youth are no longer waiting for a white-collar jobs. They are creating their own businesses, mastering trades, and shaping a future of self-reliance with government support by their side. Amina Hassan Wimi reporting for Alu TV News.
And to end the news, here are the main items that made the headlines. We reported to you that the Sokoto State Water Board has embarked on the major desilting of the state water intakes as a way to provide a quality water supply in the state. We also read you that the Illela local government area will host the 2026 Islamic competition in Sokoto State. We also featured on our Sunday special report the effort of the state government toward youth empowerment.
And that has been the news on behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team. I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
The Vice Chancellor, Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, Professor Bashir Garba, MFR, on behalf of the Council, Senate, staff and students invites the general public to the 50th anniversary and 42nd convocation ceremony for the award of certificates, diplomas, degrees and presentation of special prizes to the 2023-2024 graduates of the university. Visitor to the university, His Excellency President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, Chief Host Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, Executive Governor, Sokoto State. Guest of Honor, Dr. Marufu Olatunji Alausa, Honorable Minister of Education, Royal Father of the Day, Alhaji Muhammad Saad Abubakar III, the Sultan of Sokoto, host Oba Rilwanu Babatunde Aremu Akiola I, CFR, Oba of Lagos, Chancellor, Usmanu Danfodiyo University. Date, Saturday, 6th September 2025. Venue, Convocation Arena, Main Campus, Usmanu Danfodiyo University, Sokoto. Time, 9 a.m. prompt. Announcer, Malam Amadou Shehu, Registrar.
Hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto ta ƙara himma wajen samar da tsaftatattun ruwa ga al'umma ta hanyar aikin tsaftace manyan wuraren ajiyar ruwa a faɗin jihar. Ƙaramar hukumar Illela za ta karɓi baƙuncin gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta jihar Sokoto na shekarar 2026. Rahotonmu na musamman na ƙarshen mako zai yi nazari kan yadda matasa ke shiga harkokin koyon sana'o'i domin dogaro da kai, da kuma yadda gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ke ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa matasa. To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV a yau Lahadi 31 ga watan Agustan shekarar 2025, daidai da 7 ga watan Rabiul Awwal na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabiu Abdullahi Wakili ɗauke da fassarar labaran. A wani muhimmin mataki na ƙara samar da tsaftatattun ruwan sha ga jama'a, hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto ta fara aikin tsaftace manyan tafkunan ruwa da dama a cikin birnin. Babban daraktan hukumar, Injiniya Haruna Mika'ilu, ne ya bayyana cewa wannan shirin na da nufin magance matsalolin tsaftatattun ruwa da suka daɗe suna addabar al'umma a faɗin jihar. Ga wakilinmu Abubakar Abubakar Tauba ɗauke da cikin rahoton.
A yayin da yake zantawa da manema labarai, Injiniya Mika'ilu ya bayyana amfanin shan ruwa masu tsafta ga al'umma. Kazalika ya bayyana cewa ruwa masu tsafta suna da samar da lafiya ga gangar jikin al'umma, inda kuma ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi na ganin wannan ya tabbata ga al'umma, musamman ma na jihar Sokoto. Wannan aiki dai na yashe randunan ruwa an gudanar da shi ne a tashoshin samar da ruwa guda biyar, waɗanda suka haɗa tashar samar da ruwa ta Ali Aƙilu da kuma tashar harbo ruwa ta uku da ke tashar Illela da kuma tashar samar da ruwa ta biyu da ke Illela da kuma ta tsohuwar kasuwa. Rahotanni daga tashar samar da ruwa ta tsohuwar kasuwa sun bayyana cewa masu aiki 30 ne ke wannan aiki na yashe waɗannan randunan ruwa da ke wurin, waɗanda a kodayaushe suke samar da galan ɗin ruwa miliyan 30 ga al'umma. Injiniya Bello, wanda shine ke kula da aikin yashe randunar ruwa a tsohuwar kasuwa, ya bayyana ma labaran Alu TV cewa wannan aiki da suke yi yana da matuƙar muhimmanci, musamman ma idan aka la'akari da yadda ake son a samar ma al'umma ruwa masu inganci.
Tanki na dai ya riga ya dauɗa.
Da kallo na.
Kuma kuna ganin kamar da kuka gani ga laka tana fitowa.
To dama already koyo shi an ka samu wannan lokaci, ana samun lokaci ba lokaci saboda tsaftace ruwa.
A nashi haujin, babban manaja a hukumar samar da ruwa ta jihar Sokoto, Injiniya Mika'ilu Haruna, ya bayyana cewa shirin yashe randunan ruwa da aka yi akalla ya kai shekara 10 a baya, wanda yanzu dai suka samu damar ci gaba da wannan shiri. Ma ya kuma yi godiya da jinjina ga Gwamna Ahmad Aliyu na yin amfani da hankalinsa wurin aminta da bukatunsu na shirin yashe waɗannan randunan ruwa da ke jihar Sokoto a nan take. Haka zalika, Mika'ilu ya yi kira ga al'ummar su ƙara haƙuri sanadiyar za a samu rashin ruwa a wannan lokaci, amma inda ba tabbacin cewa ba da jimawa ba komai zai daidaitu domin dai ci gaban al'umma.
Alhamdulillahi, wanga karo mun ainihin rubuta ma hukuma kuma an ba mu dama. Alhamdulillahi, an ba da dama a yi wannan aiki. Kamar yadda kuke gani, kusan duka stations ɗinmu mun game su. Duka randunan mu na ajiye ruwa da kuma wurin da ake ayyuka wanda muke kira clarifiers, inda ruwan ke shiga suna zagayawa, da wasu wurare da muke kira da sedimentation tanks da sauran wurare filters, duka muna nan muna gyaran su.
An dai bayyana cewa wannan aiki na yason randunan ruwa za a ƙare shi ne a cikin tsawon kwanaki 6, wanda tuni dai aka fara yin wannan aiki na cire laka daga ruwa da kuma cire laka daga randunan ruwa domin dai samar da ruwa masu tsafta ga al'umma. Wayannan dai matakai da hukumar samar da ruwa ta ɗauka a jihar Sokoto an dai yi su ne domin dai samar da ci gaba, musamman ma wurin samar da ruwa masu tsafta ga al'ummar jihar Sokoto domin kasancewa masu lafiya da kuma ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Abubakar Toba, labarun Alu TV.
A ci gaba da saka ido ga ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato NGO, a jihar Sokoto, tawagar ofishin mai ba gwamna shawara kan harkokin ƙungiyoyin da ƙungiyoyin bayar da tallafi, Abubakar Ahmad, ta kai ziyara a garin Katami a ƙaramar hukumar Silame. Wannan wani yunƙuri ne na hukumar domin tabbatar da an inganta ayyukan ƙungiyoyin a faɗin jihar. Ga wakilinmu.
Zagayen ya fara ne da ƙungiyar Medecins Sans Frontières, wato MSF, a cibiyoyinsu da ke asibitin yara ta Noma da asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto. A yayin ziyarar da aka kai asibitin yara ta Noma, mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara, Alhaji Abubakar Ahmed, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan manufofin wannan zagayen shine domin tantance ayyukan ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da suka shafi ci gaba a jihar Sokoto. Shugaban asibitin yara ta Noma, Dr. Abubakar Abdullahi Bello, ya yaba ƙoƙarin MSF, inda ya ce tun bayan shigowarsu a shekara ta 2014 ƙungiyarsu ke tallafawa asibitin da marasa lafiya. Ya kuma zagaya da baƙin domin gani da ido. Daga nan tawagar ta ziyarci wuraren da MSF ke tallafawa asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto, inda shugaban asibitin Dr. Attahiru Isa Sokoto ya tarbe su. Shugaban asibitin ya yi wa mai bawa gwamnan jihar Sokoto shawara bayani kan ayyukan MSF a asibitin, tare da bayyana irin gudunmawar da suke bayarwa musamman ga yara da kuma kyautar abinci mai gina jiki ga marasa lafiya a cibiyoyin da suke tallafawa. Dr. Attahiru ya zagaya da tawagar a dukkan wuraren da MSF ke gudanar da ayyukansu a asibitin, ya kuma jinjina wa gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu Sokoto bisa kula da ci gaba da tallafawa asibitin ta ƙwararri a jihar, musamman wajen magance matsalar wutar lantarki wadda ta addabi asibitin a zamanin gwamnatin da ta gabata. Tawagar ta kuma ziyarci ɗaya daga cikin tarukan bita da MSF ta shirya a jihar Sokoto, inda aka gudanar da shi a Sokoto Guest Inn domin jami'an hulɗa na MSF daga ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. A jawabin da ya gabatar bayan kammala ziyarar, mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara Abubakar Ahmed Sokoto ya bayyana gamsuwarsu da abin da suka gani a wuraren.
Da an ka ce gani ga ido dai abin da za a yi shi ya shi a gaba, ba wai kai zanne ba a kama ce maka an yi kaza ko za a yi kaza, amma abin ya zama duk labari ne. To waɗannan NGOs da muke aiki tare da su da suna da yawa, kuma suna gwada suna cikin Sokoto, suna ayyuka da dama, amma akwai abubuwa da yawa waɗanda suke waɗanda gwamnati ita san da irin ƙoƙarin da ana suna ta yi ba, ba san da shi ba. Shi na sa da mai girma gwamna ya kawo wannan ofis ɗin, aka sa mata kuma SA mai ba da shawara na musamman na kula da waɗanga abubuwan don mu bi su mu ga ayyukan da suka yi, shin sun dace daidai da abin da aka buƙata.
A nata ɓangaren, shugabar tawagar MSF da ke asibitin yara ta Noma da kuma Dr. Williams na MSF sun bayyana batutuwa da ƙungiyarsu ta fi mayar da hankali a kai da kuma irin nasarorin da suka samu tun lokacin da suka fara aiki a jihar. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
A ƙaramar hukumar Illela za a gudanar da musabaƙar Alƙur'ani ta jihar Sokoto ta shekarar 2026. Sakataren gudanarwa na hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci, Ahmad Baba Altine, shine ya sanar da hakan a yayin bikin yaye ɗalibai na makarantar sakandaren mata ta Islamiyya da ke garin na Illela, wanda aka gudanar a harabar makarantar. Ga wakilinmu a ɓangaren ilimi, Aminu Alhussaini Amanawa, ɗauke da cikon rahoton.
Sakataren zartaswan hukumar kula da harshen Larabci da ilimin addini, Alhaji Ahmad Baba Altine, ya bayyana cewa zaɓen karamar hukumar mulkin Illela domin karɓar bakuncin gasar karatu Alkur'ani ta 2026 na zuwa ne la'akari da irin gudunmuwar da jagororin wannan yankin da ma rawar da suke takawa wajen ci gaban addinin Musulunci da ma lamuransa.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun san kuna tare da babanmu Alu, kuna tare da babanmu Sarkin Alaru.
Cewar sa, shekaru da dama al'umman wannan yankin na ba da kulawa ta musamman ga lamuran da suka shafi makarantun na Islamiyya da makarantun Alkur'ani, abin da ya sanya aka samar da makarantun nan Larabci na al'umma kimanin biyar a karamar hukumar. Tun da farko da yake magantawa, shugaban makarantar Malam Aminu Ahmad da ma shugaban kwamitin amintattu na makarantar Alhaji Usman Giwa sun godewa irin gudunmuwar da sakataren zartaswan hukumar ke bayarwa, wanda ya taimaka wajen samar da nasarori. A kalamansu daban-daban na shugaban karamar mulkin ta Illela Alhaji Sirajo Shehu Mai Bala da dan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar karamar hukumar Sirajo Abdulkarim da ma jagoran jam'iyyar APC na karamar hukumar Alhaji Muhammadu Musa Sarkin Alaru, dukkaninsu sun godewa irin namijin ƙoƙari da ma gudunmuwar da sakataren sassan hukumar ke bayarwa, musamman ma na ci gaban makarantun na allo. Daga bisani dai hukumar gudanarwa makarantar ta bayar da kyauta ta musamman ga sakataren bisa kokarinsa na ci gaban lamuran addinin Musulunci. A wata makamancin wannan kuwa, sakataren zartaswan hukumar Ahmad Baba Altine ya gabatar da shaidar rijista ga makarantar AYA International da ke karamar mulkin ta Illela, wanda Alhaji Mansur Alhaji Yaro ya samar domin bunƙasawa da ma ci gaban lamuran harkokin addinin Musulunci. Da yake magantawa jin kaɗan bayan gabatar da takardar rajistar, Alhaji Ahmad Baba Altine ya buƙaci hukumar gudanarwa wannan makarantar da cewa da ƙoƙari na tabbatar da cewa lamuran karatu sun kankama a watan Satumba na shekarar 2025. Da ke magantawa jin kaɗan bayan karɓar takardar shaidar soma karatu a makarantar, wanda samar da makarantar Alhaji Mansur Alhaji Yaro ya gode wa sakataren bisa ƙoƙarinsa na ganin ya tallafa domin ci gaba da gudanar da abubuwan wannan makarantar. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To jama'a, kar ku manta, wa'annan labaran na zo muku ne daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto, birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV ta manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV, ko kuma kafar sada zumunta ta Facebook ta hanyar rubuta Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV daga Play Store domin kallon shirarwarmu da suke wakana da waɗanda suka kammala. Yanzu kan labaran za su ci gaba. An gudanar da taron horaswa na kwana ɗaya tare da tsokaci daga masana, wanda ya mayar da hankali kan amfani da tasirin kafafen sada zumunta wajen nuna ayyukan ci gaba na Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewar taron, wanda ƙungiyar matasan jam'iyyar APC mai hankorin ɗorewar mulkin Gwamna Ahmad ta shirya, ya haɗa da manyan ƙwararru masu tsara manufofi tare da nufin horas da akalla ma'abuta amfani da kafafen sada zumunta na zamani 50 da kuma manyan jami'an gwamnati a jihar Sokoto. Ga rahoton nasa.
Taron horaswar, wanda aka yi ma take da "Muryoyin ci gaba domin yayata ayyukan gwamnatin jihar Sokoto", ya haɗa manya-manyan baƙi da kuma waɗanda suke jagorantar horaswar, shugabannin matasa, haɗi da kwamishinan kasafin kuɗi na jihar Sokoto Abubakar Muhammad Zayyana, babban sakataren ma'aikatar ayyuka ta jiha Ibrahim Muhammad, Aminu Umar Gada da Malam Murtala, wanda shine a matsayin ya jagoranci tattaunawar, sun gabatar da tattaunawa ta musamman inda suka zayyano muhimman ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi ƙarƙashin gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto.
A cikin saƙonsa na fatan alkhairi, Comrade Aminu Gada ya bayyana wannan taron a matsayin mai muhimmanci wanda yake taimakawa wurin yayata ayyukan gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Kazalika ya bayyana muhimmancin da kafafen sadarwa na zamani ke da wurin yaɗa manuhohin gwamnati a wannan lokaci. Kwamishinan kasafin kuɗi Dr. Abubakar Zayyana ya yi ƙarin haske kan shirin da suke da wurin ƙara inganta sha'anin kasafin kuɗi na wannan shekara domin ci gaban jihar. A cikin jawabinsa na maraba, shugaban ƙungiyar APC Youth Strategic Alliance, Musa Ladan, ya gode ma mahalartan da kuma manya-manyan baƙi da suka ba da gudunmuwa wurin kawo ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi, waɗanda aka yi amannar da cewa suna da matuƙar amfani ga rayuwar al'umma. Wannan taron dai ya samu halartar masu ruwa da tsaki na kafafen sada zumunta da kuma 'yan siyasa domin tabbatar da cewa an yi amfani da kafafen sadarwa na zamani wurin yayata ayyukan gwamnatin jihar Sokoto. Naziru Alhaji Sani, labaran.
Gwamnatin jihar Sokoto ta sake jaddada aniyarta na ƙarfafa matasa a faɗin jihar domin dogaro da kansu. Kwamishinan samar da sana'o'i Abba Muhammad Mu'alledi ne ya bayyana hakan a cikin wata tattaunawa ta musamman da manema labaran Alu TV. Wakiliyarmu Amina Hassan Gumi ita ce ta haɗa muna wannan rahoton na musamman, inda ta yi duba kan makoma da tasirin matasa a faɗin jihar. Ga rahoton.
A jihar Sokoto, matasa na aiki tuƙuru domin su kuɓuta daga ƙalubalen rashin aikin yi ta hanyar rungumar sana'o'i daban-daban da za su ba su damar dogara da kansu. Daga shagunan walda da kafinta zuwa na ɗinki, fenti da kuma tuƙin keke napep, matasan Sokoto na nuna cewa jajircewa da nuna himma na iya buɗe ƙofofin samun damammaki. Wasu kuma sun tsunduma cikin aikin fannonin zamani kamar injiniyan na'ura mai ƙwaƙwalwa da ma na'ura mai aiki da hasken rana, inda suke ɗaukar ilimi da zai taimake su da ma bunƙasa a duniyar dijital. A matakin ƙasa har ma tsohuwar al'adar musayar kayayyaki na ci gaba da rayuwa, inda matasa ke samun damar yin cinikayya a tsakaninsu don ci gaba da rayuwarsu. Wasu daga cikin matasan da muka zanta da su sun bayyana yadda ƙananan sana'o'i ke taimaka musu wajen biyan buƙatun yau da kullum da kuma tallafawa iyalansu.
Har na sauran jihohi da yawa akwai waɗanda ka tuwa don nan gani nan har ɗan Nijar.
Koyon sana'a na ɗaya daga cikin muhimman dabarun da za su taimaka wajen magance rashin aikin yi, rage talauci da kuma haɓaka jihar zuwa makomar arziki da matasa masu ƙirƙira za su kuma jagoranta a nan gaba. Shi ma da yake magana da manema labaran Alu TV, mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara kan ci gaban al'umma, Alhaji Garba Aliyu Mai Tumbi Kebbe, ya bayyana cewa cikin shekaru 2 kacal na wannan gwamnati, jihar Sokoto ta kammala yaye matasa rukuni na bakwai daga shirye-shiryen koyon sana'o'i daban-daban.
Ne bale tela ma da yarinya tana iya ɗinka riga guda 15,000 ma zuwa 20 ga yini, wata tana iya ɗinka, wata ciwon ka tana iya ɗinka tela biyu ko huɗu. Don haka waɗannan hanyoyin da gwamnatin jihar Sokoto ta shirya ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, babu hanyar da ta kai wadda za a tallafawa da taimaka matashi wadda ya kai ta. Kuma an yi ga hili, an ba da kayan aiki, an ba da gudunmawa ga. To wannan idan duk matashi, mace da namiji, ya riƙa abin da an ka bashi kuma ya kula da shi, to insha Allah ta'ala zai hita da duk cikin wani situation and condition wanda zai kama rayuwa ta matsalolin zamantakewa.
Hakika matasan Sokoto sun daina jiran aikin gwamnati, sun duƙufa da samarwa kansu kasuwanci cikin ƙwarewa a sana'o'i tare da gina makomar dogara da kai da taimakon gwamnati a gefensu. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
An gaida Amina Hassan Gumi. To jama'a, da wannan rahoton labaranmu na yau suka kammala. Sai dai kafin ne sallama da ku, ga wasu muhimman kanunsu da kuka riga kuka ji. Kun ji cewar hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto ta ƙara ƙaimi wajen samar da tsaftatattun ruwan sha ga al'umma ta hanyar aikin tsaftace manyan wuraren ajiyar ruwa a faɗin jihar. Haka ma kun ji cewa ƙaramar hukumar Illela za ta karɓi bakuncin gasar karatun Alƙur'ani ta jihar Sokoto ta shekarar 2026. Haka ma kun kasance da rahotonmu na musamman na ƙarshen mako, Wanda ya yi nazari kan yadda matasa ke shiga harkokin koyon sana'o'i domin dogaro da kai, da kuma yadda gwamnatin Ahmad Aliyu ke ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa matasa. Yanzu kan a madadin editan labaran Bashar Abubakar da 'yan uwa abokanan aiki da suka taya mu isowa wa'annan labaran a gare ku. Ni Rabi'u Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake cewa assalamu alaikum.